Cewa Amerika uwar adashi ta karye, in an je za a samu a kasa. Na ce bari muku misalin Amerika. Na ce mai kafa ɗaya ne ya sa dogon wando, ya goge, ya sa masa sitaci, ya tsaya ya ce ƙafarsa biyu. Na ce ku rabu da shi, ranar tsere za ta zo. Na faɗi wannan, na faɗi wannan, na faɗi wannan. To ina ma da an gano. To a yanzu sai na zo na ce yaya aka yi aka mayar da kuɗinmu kullum a ce naira ta faɗi, dala ta hau, naira ta faɗi, dala ta. Ni ɗin nan na san lokacin da dalar Amerika tana sile 7 da sisi a Najeriya, mu sile 10 mu sai an cika sile 2 da sisi mu karɓi dala. Amma yanzu wai ta kai dubu kaza. Na ce to waye mai auna kuɗin mai saukewa? Me yasa shugabanninmu ba za ku tambaya wane ne mai hukuncin kuɗin? To sai ta faɗa suna jina, ba mai iya faɗa domin an gauraya su a cikin mugun syllabus, sun tsorata da turawa. Yadda na shekara yanzu wajen kusan 20 ina ce ya jama'ar musulmi banda tsoro. Tun kana wa'azi kanka karaya. To waliyul ahadi birgima hankaka, kowa ya ga bakinka zai ga farinka. Da tasu ta hada su da Amerika. Sai ce Amerika, ya ce ni ba na tsoronku. Ya ce na koma tunani irin na kakanni na, ba na iyaye da kakannin kurkusa ba masu tsoronku. Ya ce dala da muka ce da ita za ku dinga ciniki da manmu, za mu fita daga wannan tsarin. To jama'a ku sa wa dala kwana na durƙusarta da yardar Allah. Amma san da nake faɗan zan ce to da ka san daga Jingir yake kaza. Haka aka gaya min lokacin da na ce corona ƙarya ce. Dokta wane, dokta wane, ya su dafi ke ya su danna mun a sha. Na ce to a dai je makaranta. Bai wata shida ba suka zo suka kama bani haƙuri. Na ce na yafi, kuma da gaske ne. Ta jama'a, yau Sudan a ce Balarabe na kashe Balarabe, musulmi na kashe musulmi, ya za su yi da ƙatilan makatulan fasararsa, momini ya kashe momini, alƙatul wal maqtul. To kuna ji, Allah kiyaye mu. To sai haka suke, inda san su ne da yanzu Najeriya ta zama haka. Sai ka sa aka kago EndSARS, an kashe Hausawa, sun kai shanu Lagos, Yarabawa na kas kaza, Inyamurai na ce. Na ce ku ba ku gana inda ake so a je ba. Ai ka ku taba Inyamurai ɗaya, kan ku taba biyar rabi, kan ku taba wata kabila. To mu da suka kashe namu fa, na ce komai nisan dare gari zai waye. Da mun kashe Inyamuran da Yarabawan, da mun iya zaɓe lafiya. To da na zo na ce Muslim Muslim, na ce na namu na namu, ku zo mu je. Kai karatu da wuya yake wallahi, in ba dan an yi ba wallahi ba wanda zai zaci zaka samu musulmi na kamsu salawati ka ce masa Muslim Muslim, ya ce shi bai yarda ba. In ka ce mai, sai ce Atiku. Muslim Muslim, ya ce shi bai yarda ba. Ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso. Muslim Muslim, ya ce shi bai yarda ba. Ya ce Al-Mustafa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kai jama'a, wallahi bari mu baku wata loga, ko a kabari mu roki Allah in an tambaye mu ma dinuka mu ce al-Islam. Wannan babban loga ce.
To kai ka ƙi musuluncin tun daga duniya, ya za ka da tambayar kabari? Allah ka keɓo bayi. Dole in gaya muku wannan magana. Idan kuka yi wasa, aka cusa muku ra'ayi. Na yi wa'azi a Dangi ko wani gari kusa da nan, na manta sunan garin. Sai na ce an ɗebi wa'yansu yaranmu an tafi da su Italiya. Na ce gwamnatin Najeriya ki hankali, za a je a haɗa baki da su suna lashe-lashe, a ba su kuɗi su zo don su tada yaƙi a ƙasa. Na ce hankali, na faɗa. Kuma an sa musu hular dodanni a can, kuma kun gani. To, mu wannan tsabtatacciyar tafiya Allah ya kare mu. Don Allah ka zaci mutum zai je ƙasar musulunci ya zama dokta ko profeso ya zo da dakon Kirislam? An yi ko ba a yi ba? Ana yi ko ba a yi? Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam. Mai kafiri zai baka? Akwai abin da ya kai musuluncin nan ne? Ta ko yan boko, dokta wannan, dokta wannan, billahi lazi hankali. A shan banza kawai. Don tsabar jahilci. Da corona ta zo, na ce ƙarya ce, suka zazzage ni. Da suka zazzage ni, da corona ta zo, wallahi ban san profesa nawa ne ya mutu a aka ba. Lockdown. Ta ci profesa, ta ci doctor, ta ci mai digiri ɗaya, ta ci mai biyu, ta ci ɗan sakandare. Wa ya gaya muku? Ɗanɗana kuɗarka. Ba kun yi zage-zage ba? Magana da na faɗan ta fito ko ba ta fito ba? Ta yanzu rigima ta da su Muslim, Muslim. Tinubun ya iya Fatiha ne, ya yi kaza kaza. Na ce wallahi tallahi ka ritsa ni, in kawo maka Bafulatanin da ba zai iya kai rabin Fatiha ba. To sai in koma Barnan ce, san makal. Ko ba haka ba? Wallahi aka ritsa ni, sai in kawo maka Bahaushe ɗan tsakiyar birnin Kano ba Fatiha. To, san makal. Haka ne ko ba haka ba? Ashe akwai Bahaushen da yana jira a koya mar karatu na gaskiya. Wallahi tallahi an samu birni a nan Najeriya da ɗan cikin garin ana ce mar ɗan malam ya kira sunan manzon Allah ya zaga. Akwai. In ba a yi ba, a ce ba a yi ba. Kai an yanke mar hukuncin kisa. Ko ba a yi ba? Ai sai ba sai na faɗi suna ba. Kana magana cikin gari an sani ko sai kai wahala? Ko ba a yi ba? To ilimi ne ya sa yi haka. Akwai buƙata a karantar da su ko ba su? To da mutum ya san wahalar da Ahmad Bola Tinubu ya sha a gurin Yarabawa, Kirista. Wallahi duk kabilancin su nan da muke taɗi sun gwammace Inyamuri kafiri da Bayarabe musulmi. To ko mutanen Osun, mutanen Lagos musulmi, ko da kuka ce in dai Bayarabe ne komai kafircinsa ya fi muku Bahaushe, to ga irin ta nan. Ko ba gani ba? Na zuwa taron Izala, ina neman na haɗa 19 da kyar. Ko ba yi ba? In za mu musu amun, in ana son in kira suna in kira. To haƙuri yana da gayar muhimmanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da cikamakin annaba, shugaban manzanni, jagora a wa'azi na Allah da annabi, ya ce, "Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili." Sai mu kuma dukkan musulmi ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira." Sai Sai na yi dalla-dalla, yawwa, malaman tafsiri ne. To in ba yafiya ba tafiya. Saboda haka dai na tashi addu'a yanzu in ce Allah ka saka wa dukkan jama'a na ahli sunna da alheri. Kun yi sa'ar yayi Sheikh Yusuf Sambo mataimaki na na ɗaya. Wanku ko ƙaninku? Sheikh Sa'id Hassan Jingir wa ko ƙani? To kun yi sa'ar yayu. Dama a gabanku da yake gaskiya gaskiya ce, suka zo suka yi wa'azi, kuka yi wa'azi. Na ce mutum 14 sun yi wa'azi a Abuja da daddare, na ce 12 sun yi daidai, na ce biyu nasu bai yi ba. Wadawa na ce Sheikh Yusuf Sambo nasa bai yi ba, Sheikh Sa'id Hassan nasa bai yi ba. A gabansu na faɗa, a gabanku. Ba ba haka ba? To ba lallai ne ku ji daɗi ba, amma wallahi gaskiya na gaya muku. Na ce wannan taron ba na PDP ba ne, ba na APC ba ne, ba na ANPP ba ne, ba na sauran ba ne. Haka ne? To da aka zo da APC da PDP da waye da aka tsaya a cikinsu waye ci? A ba ita bace. Muslim, Muslim shi ne ya ci. Da APC ne suka ci, da Ahmad Bola Tinubu ya ci a ƙofar gidansa a Lagos. Da APC ce ta ci, da shugaban Fati ya ci a garinsa. Ni a gona Muslim, Muslim shi ya ci. Saboda haka mu riƙe musuluncin nan. A musuluncin nan akwai aƙida. Wallahi tallahi siyasar musulunci ita ce siyasa wacce za mu yi don Allah. Wallahi demokradiyya ba ita ce siyasa. Amma aka tsunduma mutum a ruwan musulmi tsundum a teku, kar ka ce wayo ka tafi. In kai ciro ka je kan ka mutu, za a tuhume ka da kashe kanka a lahira. Sai fanjan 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 haka samu wani jirgi ka kama. Saboda haka demokradiyya tana shirmanta, tana ce ɗan siyasa makaryaci, ɗan siyasa mai yaudara, oho ku ta yi haushin ku ne. Mu ko siyasa addini ce a gunmu. Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Banu Isra'ila tanda a musulunci tasusuhum anbiya'uhum, annabawan su ne yan siyasar su. Abin da ka ji an ce annabi ne dan siyasa, to addini ne. Ko akwai mai tuhumar wani annabi da rashin addini? Kullama halaka nabiyyun, duniya ba mazauni ba. Don ran da kwana annabin ya kare, khallafahu nabi, sai wani annabin ya zama madadinsa a siyasar addini. Yanzu ka ga haukan yan boko, ya za ka kira ƙarara kana ce musulun musulun. To yanzu wani ya tashi can ya yi sa'a ya yi hawan feda ya ci a Kano. To wasu 'yan siyasa ba su da kirki. A ce o hauka. Ya ce ka yi wa kanka muguwar shaida, ka ce ba ka da kirki, abin da ake neman zuwa da kirkin nan lahira da kanka. Ya ce to rabbi salli salli. Wai to aka zo aka zaɓi shugaban majalisar dattijai arne, ya za a yi? Na ce ya za ka yi dai. Ni na zaɓi wansa shugaban ƙasar, na zaɓi yayinsa mataimakin shugaban ƙasar. Allah ya san na yi iyanawa, kuma inda danni ne ba yanda za a yi a basu. Kuma wallahi inda su suka ci, da musulmi bai da kalma. Allah ka tsare mu da rashin zuciya, Allah ka ƙara mana yadda da Islam. To akwai abin da yake ba sai ka yi dogon karatu ba, kai ka san shi. Malam Salisu Suleiman Ningi, waye mataimakinka? Wallahi idan Malam Shu'aibu Sambo ya je tara mutan Bauchi mitin da su a ɓoye baka sani ba.
To fatawa daidai ko ba daidai ba, wannan ba sai an yi dogon karatu ba. Kukan kurciya jawabi ne. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ka yaye wa Sudan bala'in da ya sauka. Allah, dukkan ƙasashen musulmi ka yaye musu sharrin Turawa da magoya bayansu. Ya Ubangiji, wannan haɗin kai da ka sa wasu ƙasashe suka gano danniyar da ake musu a dala, yanzu mun samu ƙasashe 20 sun ce za su yi ciniki da kuɗin ƙasarsu. Ƙasa 20 yanzu. Amerika ƙarya ta ƙare. Uwar adashi ta karye. Kai mai sa dogon wando ka ce ƙafarka biyu, ranar tsere za ta zo. To kuma ta zo. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah kar ka bari wasu daga cikin matasanmu su koma layin zanga-zanga. Allah ka nesanta mu daga sharrin Shi'a. Allah, yadda ka haɗa mu muka yadda da musulunci a kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa kaburanmu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdausu a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdausu da rahmarka, mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wasallam.